Illoli da rashin isasshen bacci ke haifarwa ga lafiyar ɗan adam. Za mu iya bijirewa duk wani abu da zai iya saka mu bacci nan da ɗan wani lokaci, to amma fa idan tafiya ta yi tafiya, rashin bacci na iya haifar da ɗan ƙaramin taɓin hankali. A wani lokaci ma har ya kai ga mutuwa, kamar yadda bincike ya gano mana cewa mutane na fara wasu irin tunane-tunane har ma su fara wasu ɗabi'u da ke nuna sun samu motsuwa. Rayuwar al'umma cike take da wasu abubuwa da suke rikitar da masu al'amura, musamman ma idan sun kai wani shekaru. To sai dai idan ana maganar abubuwan da ke ɗaukar lokaci, to akwai abin da ya sha gaban duk waɗannan, wanda kuwa wannan abu shine bacci. A bincike da aka gudanar a kwanan nan bayan kan illolin bacci, an gano cewa ya kamata mutum ya samu lokacin bacci sama da sa'o'i 7 a kowace rana saboda samun lafiyarsa. Rashin samun bacci na da matsaloli da ke damfare da jiki, sannan in an yi kuma yana warware wasu daga cikin matsaloli da jiki ya tsinci kai a ciki. Bincike ya nuna cewa yawan yin bacci da kuma yin sa akai-akai yana sa saurin warkewa idan aka ji rauni, yana kare garkuwar jiki, yana inganta ƙarfin jiki, sannan abin da ya fi komi shine mutum yana tashi a watsake bayan ya yi isasshen bacci, yana kuma sanya hutu, yana kuma watsake ƙwaƙwalwa sayau domin samun lafiyar jiki. Sannan a lokacin da ake bacci kuma yana da kyau a kawar da wasu abubuwa da za su iya tayar da mai baccin, misali irin ƙarar waya, sannan ya kasance ɗakin da duhu ba haske. Sannan yanayin ɗakin ya kasance za a iya bacci, sai kuma a gujewa cin abinci mai yawa kafin a kwanta bacci. A ɓangare ɗaya kuma rashin wadataccen bacci yana iya haifar da ciwon siga, ciwon zuciya, yana ma iya haifar da damuwa da kuma ciwon jiki. Domin magance waɗannan matsaloli, idan dare ya yi sai jikin mutum ya yi rauni, a kama jin rashin daɗi, a ringa fama da kasala, sai kuma a ji ido ya yi nauyi, yana ƙoƙarin rufewa. Idan kuma aka ci gaba da dagewa ba za a yi bacci ba, sai a kasa yin duk wasu abubuwa da ake yi, daga nan sai a fara manta abubuwa. Bincike da dama sun nuna yadda jikin mutum yake samun matsala saboda rashin isasshen bacci, yake kuma shafar yadda jikin ɗan adam ke aiki, musamman ma idan yake haifar da matsala a ƙoda. Akwai matsala da take shafar mutum na rashin isasshen bacci ba tare da ɗan sa ran ransa ba, sannan kuma ta haifar masa da illa. Ga kaɗan daga cikin illolin da matsalar waɗanda ba sa samun isasshen bacci ke afkawa cikin damuwowi irin: Abu na farko, kiɗimaucewa, a wani lokaci hatsari sai ta riski mutumin ba tare da ya ankara ba. Abu na biyu, haka kuma suna afkawa cikin matsalar ciwon hawan jini. Abu na uku, ciwon bugun zuciya. Abu na huɗu, ciwon asma. Abu na biyar, cutar kansa. Abu na shida, ciwon ƙoda. Abu na bakwai, ciwon shuga da sauransu.